Warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To kamar yadda na yi bayani a bidiyoyi da suka gabata, na yi bidiyo na farko, na yi na biyu, wannan shine na uku akan wanda suke fama da matsalolin jiki. Ana ta wa mutane suna ta cece kuce akan wannan ba ta da ƙiba tana sa ciko, wannan ba ta da ƙiba tana sa ciko, wanda duk suna yi ne don su fito da jikinsu, jikinsu yayi kyau. To duk da dai addini ya ba da wata katanga a tsakani, to amma mutane yanayin zamani, yanayin to gashi nan dai abubuwa daban-daban. To ni dai zan yi iya ƙoƙari na na ba da abin da mutum zai iya amfana, wanda kuma na yi ne da kyakkyawan zuciya, kuma ba na yi ne don mutum ya zo ya abin da yake ba daidai ba. Shi ne. Kamar yadda na yi bidiyoyi na ɗaya, na biyu, ga na uku, wanda shi kuma zan faɗa abin da za a yi amfani da shi ne a gyara ƙirji. Idan mace tana so ta gyara ƙirjinta ya ciko sosai, ba sai ta yi ciko ba kamar yadda na ga a wani bidiyo yadda mutane suke yin irin wannan ciko ɗin. To a wannan bidiyon ma zan ƙara magana akan shi iya na ƙirji. Wancan na yi magana akan yadda duka jiki dirin mace zai fito sosai. To wannan kuma zan yi magana akan wanda zai gyara ƙirjin mace ne, ƙirjinta ya ciko sosai ba tare da ta sha wata wahala ba. Yadda zaki shi ne zaki samu gero. Idan kika sami gero, gero da muka sani namu na Hausa, millet ko ake ce masa da Turanci gero. To idan kika sami gero shine zaki samu, idan kika same shi sai ki kai a niƙa shi, amma ba sai yayi laushi yadda ya kamata ba. In aka niƙa shi sama-sama, kamar irin kar yayi laushi kuma kar ya zama bai niƙu ba. So irin wannan mata na san kun gane. So in kika samu kamar sanayya, sai ki samu siga kamar gwangwani biyu, sai ki haɗa ki gauraya shi. In kika gauraya, so yanda zaki masa shine idan kika zo yau sai ki ɗebi adadin wanda zaki iya dama shi ki kunu, sai ki dama shi da ruwan zafi kamar kunu, sai ki sa madara ki sha. In kika sha yau, gobe ba za ki sha ba, sai jibi za ki sha. So idan kika sha jibi, to haka sai bayan kwana 2 za ki na sha. In Allah da in dai ƙirji kike so ya ciko, shi ma wannan za ki yi shi cikin sauƙi ba tare da ya baki wata matsala ba. Kun ga wannan hanya ce mai kyau mai inganci wanda za ki iya amfani da ita kuma ba za ta baki wani illa ba. Na kawo ne saboda wannan abu da ake ta fama da shi, na ce to ni ma bara na taimaka da abin da zan iya taimakawa domin mutane gaba ɗaya su amfana. In kuma magunguna kike so, magungunan ma ba su da effect, kuma yawanci kika fara amfani da su kwana 2, 3, 4 za ki fara ganin canji, ba kamar yadda za a faɗa ba a ce ki kwana 21 za su miki in kika yi wannan adadin ko sama da haka. Duk yanda jikinki yake zai karɓa, tunda wani abun gradually yake bin jiki. In kuma kin ga an ba da abu yayi aiki da wuri, to ya zama na ya an kamar an haɗa abubuwa masu ƙarfi ne a jiki, wanda kuma wannan ana shan wahala wajen haɗa shi, amma kuma in aka haɗa zai zama na ya ba da natija a yanda ake so. Na gode.